Tattalin arziki sun ce za a samu sauƙin kayan masarufi da na man fetur a Najeriya, matuƙar gwamnatin Tinubu ta bi sabon tsarin da ta zo da shi sau da ƙafa.
Akwai tsarin da ake da shi cewa wannan shekaran abubuwa za su ɗan daidaita, musamman da yake ana ta ƙoƙarin farfaɗo da matatun man fetur na ƙasa, kuma an biyo 'yan kasuwa ma dama su shigo cikin harkar tace man fetur a samu albarkatun man fetur.
Gaba ce da rikicin cikin gida ke ci gaba da addabar jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya da aka ce a yau mambobin jam'iyyar sun yi tsinke a shalkwatar jam'iyyar a matakin tarayya, suna adawa da sake kakaba sakataren jam'iyyar da kotu ta koratin a baya.
Talakan Najeriya sun ji a jikin su jam'iyyar PDP suke so. To ku saurara, zamu zaɓe kwanan zamu convention in so dukkanin al'ummar Najeriya, talakan Najeriya ya rasa wani dukan zai kare ne, ya zai kare kawai, ya ma rasa wanne zai kare, ya haƙura kullum.
Dambarwar masarautar jihar Kano ta sake ɗaukar sabon salo bayan da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya yi fatali da hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ta ce kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron shari'ar da ta shafi rikicin masarautu.
Wannan shari'a sai a shekara 20 muna yi. Har wannan gwamnan da shi wannan ɗin gwamnan da in shi ma ya ɗaure mar gindi da kowaye yake ganin ya ɗaure wa su gindi, sai ya tafi, billahi lazi ya bamu, kuma sai mun naɗa gwamnati, billahi azim la ilaha illa huwa, ta jihar Kano ba su ba.
Sai dai kuma gwamnatin Kano ta ce waɗanda wannan hukunci bai yi musu daɗi ba su karɓi ƙaddara don zaman lafiyar Kano.
Wajibi ne abinda kotu ta hukunta a yi aiki da shi. Wajibi ne dokan nan da ta halatta a bisa hukuncin kotu a yi aiki da ita. Wajibi ne umarnin da gwamna ya yi bayar a bisa aiki da wannan doka a yi biyayya gare shi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Batun siyasa na ci gaba da tafiya inda magoya bayan jam'iyyar APC ke ci gaba da kokawa kan yadda manufofin gwamnati suke ƙara tsawalawa al'ummar ƙasar nan, duk kuwa da gwamnatin ta ce a wannan shekarar ta 2025 za a samu sauƙin rayuwa. Masana harkokin tattalin arziki a Najeriya sun ce matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka na inganta tattalin arzikin ƙasar nan da samar da sauƙi ga talakan da ake mulka, ana samun nasara ganin yadda farashin man fetur da kayayyakin amfani na yau da kullum na ƙara sauka. A yanzu dai an samu sauƙin farashin man fetur, kuma hakan ya kawo dalilin farashin kayan abinci ke ci gaba da sauka duk da wahalar da al'ummar ƙasar nan suka sha bayan janye tallafin man fetur. Cikin wata tattaunawa da masanin kimiyyar tattalin arziki a Najeriya, Farfesa Kabir Isa Ɗandago, da ya yi da RFI Hausa, ya ce an fara ganin haske ga tsarin shirin inganta tattalin arzikin ƙasa wanda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke zuwa da su, kuma tsarin zai yi aiki ne kai tsaye a wannan shekarar ta 2025.
Akwai tsarin da ake da shi cewa wannan shekaran abubuwa za su ɗan daidaita, musamman da yake ana ta ƙoƙarin farfaɗo da matatun man fetur na ƙasa, kuma an biyo 'yan kasuwa ma dama su shigo cikin harkar tace man fetur a samu albarkatun man fetur, wanda ana fata idan suka wadata sosai farashin waɗannan abubuwan zai yi ƙasa sosai. Idan kuma farashin su yau ƙasa sosai, to farashin kayayyaki ma gaba ɗaya da albarkatun gona da sauransu ana sa ran duk su yi ƙasa, wanda abinci zai wadata kuma kayayyaki za su samu sosai da farashi mai rahusa. Kuma daina shigo da waɗannan albarkatun man fetur daga waje zai daɗa taimaka wajen inganta darajar kuɗin ƙasar, wato naira. Yadda dai yanzu abin da ya sa farashin naira yake ta hawa saboda shigo da waɗannan albarkatun man fetur da ake yi daga waje ne, shine babban dalili. Sannan kuma shigo da wasu kayayyakin, idan har farashin kayayyaki suke sauƙi a nan, za a ga masu yin waɗannan kayayyakin kamfanuka daban-daban ana sa ran su farfaɗo, wanda za su dinga yin kayayyakin da za a iya saya a gida, a daina siya na wajen da ake shigo da su. To kaga duk wannan zai taimaka wajen farfaɗo da darajar naira. To akwai dai sa rai sosai a wannan shekarar Allah ya dawo za su inganta. Fata da shi ne gwamnati za jajircewa a yi komai cikin tausayi ga talaka, kuma a yi da gaskiya da amana wajen sarrafa kuɗin al'umma.
Akwai fatan alheri, sai mu ci gaba da yin addu'a, su kuma shugabanninmu su jajirce akan gaskiya da amana da suka ɗauka. A yi aiki da gaskiya da amana. Magana cin hanci da rashawa a yi ƙoƙari a rage ta. Duk hukumomin da suke da iko akan wannan su ɗauki zafafan matakai akan duk wanda za su kawo cikas wajen ganin cewa an kwashi dukiyar jama'a an yi abin da bai dace ba da ita.
Farfesa Kabiru Isa ɗan kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya. Sai da kuma magoya bayan jam'iyyar APC sun ce a yanzu dai al'umma ba sa buƙatar irin waɗannan manufofi, domin kuwa suna ƙara jefa talaka cikin wahala kuma gurgunta tsarin jam'iyyar APC ne. Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan ya ce ya kamata fa mahukunta su gane yadda rayuwa ke canjawa, don kuwa jam'iyyar APC ta ɗauko hanyar da za ta iya kai ta kushewa.
Allah Subhanahu wa ta'ala abin tsoro ne, kuma ya zama wajibi mu ji tsoronsa akan dukkanin al'amura. Ina so ne amfani da wannan dama in kira ga shugabannin, musamman shugabanninmu na Najeriya kuma na jam'iyyar mu ta APC. Ku kalli abin da Allah ya saukar wa mutanen Los Angeles. Idan kuna tunanin kun tara kun tsallake, akwai waɗanda suka fi ku tarawa, yau Allah ya gama da su. Idan kuna tunanin cewa ku talaka ba a gaban ku yake ba, to yau gashi nan mutumin da ya mallaki naira biliyan 10, biliyan 20, yau ya dawo ba shi da ko sisi a Los Angeles. Wannan kadai ya zame mana izina a matsayin mu na musulmai, mu mun goda Allah da imani da ya mana, sannan kuma mu sake kaimi, mu sake zage zantse wurin tabbatar da cewa addinin Allah shine addinin gaskiya. Ba dan me ba, domin Allah ya nuna ikonsa da buwayarsa. To kuma shugabannin Najeriya, Allah yana kallon ku, kar ku ɗauka cewa ko sai an je can.
Amma ba a ce ba laifin kawai shugabannin Najeriya bane, har da ma su kansu al'ummar Najeriya musamman ma.
Ka gane, har da mu ma ɗin na ƙasan, kowa dama kowa ka sani ba za a yiwu a ce wai ga baki ɗaya shugabanni ba, hatta mu kanmu talakawan muna da namu lapses ɗin, amma me shugabanni su aka fi kallo. Saboda haka shugabannin Najeriya, muna kira a gare ku, talakan Najeriya ya ƙosa, talakan Najeriya yana shan wahala, wahala ta kai wahala.
To amma idan haka ne, ai jam'iyyar ku ta APC kusan shugabannin ne ake zargin suna azabtar da mutane.
Shi ne abin da muke kira a gare su cewa dan Allah dan Annabi su juyo su waiwaya, wannan azabar ta yi yawa. Mu ne fa muka fito muka ce a zaɓe ku, mu kuma da yardar Allah muna nan, mu ne za mu fito 2027. Wallahi duk wanda ya fito takara a jam'iyyar APC za mu ce kar a zaɓe shi. Domin me? Domin ba ku yi wa talaka abin da ya zaɓe ku da
A ce kamar daga bakin ku aka fara jin za ku taka bakin faranti.
Shi ne abin da ya kamata mu faɗa. Domin me? Domin gobe idan mun zo wa da talaka talla, talaka ya karɓa, domin mu muka ce talaka ya zaɓi jam'iyyar APC, ya zaɓe ta. Kuma yau mu muke gaya wa jam'iyyar APC, ki dawo ki wa talaka abin da yake da buƙata. Duk waɗannan policies ɗin da kuka sa, talakawa da masana tattalin arzikin sun gaya muku cewa waɗannan policies ɗin ba policies ɗin da talaka zai gani a kwanansa ba ne. Ku yi haƙuri da waɗannan abubuwan. Amma shugaban ƙasa ya ƙeƙesa ƙasa, ya ce bai yadda ba. Saboda haka kuma talakawa muna kira a gare ku, ku yi haƙuri da wannan taliyar, ku yi haƙuri da wannan ₦500, 1,000, ku yi haƙuri, ku riƙe imanin ku, mu mai da al'amuran mu ga Allah. Allah zai taimake mu 2027 ya kawar mana da su.
Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan, ɗan siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma kamar yadda aka sha faɗa cewar ita kanta jam'iyyar PDP ba ta tsaya da kafarta ba, domin rikicin cikin gida na daga cikin abin da ke addabar jam'iyyar. Ko da a yau ma dai masu zanga-zanga sun yi da fifi a shalkwatar jam'iyyar PDP a Abuja domin nuna rashin amincewarsu da kama aikin sabon sakataren jam'iyyar na ƙasa, wato dai Sunday Ode Okoye, wanda kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana a matsayin sakataren jam'iyyar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. To sai dai masu zanga-zangar da ke goyon bayan Sanata Sam Anyanwu, wanda ake takaddama a kansa, sun mamaye ƙofar ofishin, inda suke ihun cewar ofishin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa akwai mai shi, kuma Sanata Anyanwu ne suke buƙata a matsayin wannan kujera. Sai dai ahalin jam'iyyar sun ce duk wanda yake ƙoƙarin kawo koma baya ga tsarin jam'iyyar ba zai iya nasara ba. Da zarar an gudanar da babban taron ƙasa zai ɗinke duk wata ɓaraka, kamar yadda Yusuf Zara Ƙofar Na'isa ya zo da waɗannan kalamai.
Talakan Najeriya sun ji a jikin su, yan jam'iyyar PDP suke so. To ku saurara, zamu zaɓe kwanan, zamu convention in so dukkanin al'ummar Najeriya, talakan Najeriya ya rasa wani dukan zai kare ne, ina zai kare kawai, ya ma rasa wanne zai kare. Ya haƙura kurin. Allah ya sa su gaban nan suna neman turba shi a ƙarƙashin ƙasa. Talakan Najeriya ba ɗima ba ta kirgu ba. Saboda haka amma abin da ake magana kai shine Tinubu in aka zaɓe shi ba fata muke ba duniya shine bakwai kuma koma. Ina mai tabbatar muku, yanzu ka duba gononi ma da ya kira su Lagos suka je.
An ce ku yan adawa dama duk abin da aka yi sai ku ce bai muku daɗi ba. Ba ka ji ana cewa ma san barka da gwamnati.
Mu da abin da bai yan arewan Najeriya daɗi bai mana Daɗi ba. Ai magana ake ta magana ake ƙasar ka duba da kudu da arewa duk ɗaya na gurin ɗan Najeriya na gari. Ɗan ƙasa na gari iso ƙasa ta gari, domin huɗubar waɗannan mu da imani san ƙasa yana cikin imani. Kar ka yadda a zo a yi maka zuga, a zo a yi mana labarin da za a faɗa ba ido. Ai kaga kundin kaza mutum muke yi ba jam'iyya ba. Al'ummar Najeriya sun yarda mutum ɗin za a yi ma ba jam'iyya ba. Ai kaga idan misali ina da mutane a Kwankwasiya, muna da mutane a PDP, muna da mutane a NPP, duk wanda kashe haka ma APC haka PDP, balle kuma uwa uba PDP. Ai kaga akwai irin su Garba Diso, mutanen arziki ne, dan NPP ne. Idan ka duba Audu Gwale, dan APC ne. Idan ka duba Yakubu Rabi Abba, dan APC ne. Duk wa'annan mutane muke ambata a cikin suke daban. Shi kuma Audu Gwale dan kasuwa ne, ba ma dan siyasa ba, kuma hannun wani yake ne ba. A'a, Allah ba ni in bayar. To muna kira ga al'ummar Najeriya, ku haɗu, mu haɗu, kar mu yadda tunan biyu wuce da izinin Allah. Muna kuma addu'a Allah zaɓa mana abin da ya fi alheri a ƙasar mu Najeriya.
Yusuf Zara Ƙofar Na Isa kenan, direban tankar yaƙin siyasar jam'iyyar PDP. To wannan kenan, kuma nan gaba kaɗan za mu kawo muku dambarwar masarautar jihar Kano, amma kafin nan mu je yankin ƙaramar hukumar Gwale, yankin da shugaban jam'iyyar APC yankin Honorable Umar Yusuf Kashe Kabo ya ɗauki nauyin yara domin yi musu aikin ido da kuma kaciya kyauta ƙarƙashin jagorancin gidauniyar Kashe Kabo. Kuma mun jiyo Kashe Kaban na bayyana dalilan da ya sanya gidauniyar tasa ta ɗauki wannan mataki.
Ayyukan da Allah ya nufe mu bisa ni'imarsa da ikonsa muka samu dama cikin damar da Allah ya ba mu muke yi, ita ce ranar da muke ba da magani ga masu marasa lafiya na ciwon ido, sannan da gilashi ga masu ƙarancin gani, musamman ɗalibai ko dattijai masu karatu, don ya ƙara masu gani. Kamar yadda ka zo kake gani a wannan guri, akwai mata da dattijai waɗanda suka zo, wannan idan su cancanci a bashi gilashin ƙara gani za a bashi, wanda magani ya kamata a bashi za a bashi magani, wanda kuma aiki za a yi masa za a ɗau sunansa da lambar wayarsa da unguwarsa, lokacin da idace aka shirya aikin za a kira shi a je a yi masa aiki. Wannan aiki duk muna yin sa ne domin neman yardar Allah. Cikin ni'imar da Allah ya mana da wadatar da Allah ya bamu, muka ga ya kamata lallai mu yi wani aiki a cikin al'umma wanda zai amfanar da su komai da kankantarsa. Wannan kusan shine shekara ta biyar ko ta shida ana zuwa ana yi. Je mun yi kaciya ta akalla ta mutum 120 a jiya, wanda a yanzu kuma ka zo ka tarar akalla a list an likitocin nan namu da suka zo akalla an ga mutum 100 da kusan 50, wanda ba za mu tashi ba ko zuwa magariba ne sai mun ga akalla mutum 300 wanda suke da fom, da da ba su da fom kuma an gama su ma insha Allah likitoci za su gansu su ba shi abin da ya dace da su a cikin wannan aiki da muke yi.
Wannan aiki musamman na aikin ido da ake yi, ya kake ji a ce duk shekara ka ɗauki nauyin mutane masu tarin yawa a wannan gidauniya don yi musu wannan aiki na ido, kasancewar muhimmanci da ido yake da shi?
Wato kafin na yi nakan shiga kaina cikin damuwa saboda kuɗi da kake fitarwa. Wannan gilasai nakan so su ba a wannan ƙasa nake siyo su ba, in na samu fita zuwa ƙasashen waje a can nake siyo gilasai na, sai in kawo likitocin idanu su duba gilasan nan. To shi shedan duk inda aikin alheri yake ƙoƙarin ya hana ka, amma bisa neman yardar Allah sai Allah ya taimake ni in maganin shaitan sai na yi. Duk sanda aka yi wannan aikin kan na fito, ina fito da gida kafin na ƙaraso na fara gabuwa da dattijai sai suka Allah ya maka albarka, Allah ya ji kan alhaji, Allah ya ji kan mai dan wake. To wannan farin ciki da mutane ke samu ina jin daɗin sa ƙwarai da gaske. Shi sa duk abin da na kashe sai in ji kuma in aka yi min wannan addu'ar an biya ni. Babban fata na shine Allah ya karɓa aikin ya sa dan shi muka yi, domin kullum na sha faɗa babu asara wani aiki da ake neman yadda Allah ya shi dan duniya. To daga fata na da mutane su taya ni da addu'a, wannan aiki in ma ba dan Allah nake ba to Allah ya mai da shi dan Allah kuma ya karɓa. Ina jin farin ciki ƙwarai da gaske kaga da dattijai, iyaye mata da dattijai sun fi zuwa karɓar gasu, suka fi alaƙa da harkar gani. Kowa ya zo gani sai ce Allah ya maka albarka. To idan wannan albarka Allah ya karɓa, to ai kaga dan adam ya rabauta, sai kuma ya gode wa Allah a cikin ni'imomin da Allah yake yi.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gwale kenan, Honorable Umar Yusuf Kashe Kabo. To mu dawo batun dambarwar masarautar jihar Kano, inda an san yadda kotun ɗaukar ƙara a Abuja ta ce a dawo Kano don sake sauraron sabuwar shari'ar masarautar. Kazalika kotun ta ce kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron shari'ar da ta shafi dambarwar masarautu. Sai dai kuma gwamnatin Kano ta yaba da wannan hukunci da kotun ɗaukaka ƙarar ta yi, inda babban lauyan gwamnati kuma kwamishinan shari'a Barista Haruna Isa Dederi ya yaba da hukuncin a matsayin babban nasara ga ɓangaren shari'a. Barista Dederi ya ƙara jaddada cewar hukuncin ya fayyace hukunce-hukunce da suka shafi masarautu, inda ya bayyana iyakokin tsarin mulki na kotuna a cikin irin wannan lamari. Barista Dederi ya buƙaci dukkanin ɓangarorin da hukuncin ya shafa su mutunta hukuncin kotu domin tabbatar da nasara da kuma gujewa kawo damuwa.
Wato matsayin doka yana nan, matsayin hukuncin kotu yana nan, halaccin ayyukan da mai girma gwamna ya yi yana nan, kuma wajibi da ya aiki da su. Ina amfani da wannan dama in ce to yanzu dai wato turar ta riga ta kai bango, iyakacin kowace ƙarya wato ta ƙare. Yanzu Wajibi ne abin da ya wajaba akan kowa shine ya yi aiki da doka da oda, ya yi aiki da hukuncin kotu. Wato kenan wajibi ne abin da kotu ta hukunta a yi aiki da shi, wajibi ne dokan nan da ta halatta a bisa hukuncin kotu a yi aiki da ita, wajibi ne umarnin da gwamna ya yi bayar a bisa aiki da wannan doka a yi biyayya gare shi. Wannan shine zaman lafiya, wannan shine son zaman lafiya, wannan kuma shine biyayya ga doka da oda.
Dan kai dai kamar za su suna da damar ɗaukaka ƙara dangane da wannan hukunci.
Ita ɗaukaka ƙara wato dama ce da a tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar yadda aka gyara shi ya ba wa ɗan adam. Ba za a ce kar ka ɗaukaka ƙara ba, amma matakin farko shine ka yi biyayya tukuna ga wato ainihin hukuncin kotu, ka bi doka da oda, kuma ka ci gaba da ɗaukaka ƙara ka in kana da buƙata. Wannan shine, ba wanda zai hana ka, amma dai wato matsayin doka yana nan, matsayin hukuncin kotu yana nan, halaccin ayyukan da mai girma gwamna ya yi yana nan, kuma wajibi ne ya aiki da su.
Kana ta jaddada cewa hukumomi lallai su kiyaye, kamar me kake nufi ne?
Yo ai misali kowa ya san abin da nake nufi, ba sai an yi fasara ba, da hukumomi daban-daban waɗanda suke da hannu a wajen tabbatar da cewa an aiwatar da hukuncin kotu, an yi biyayya ga doka da oda, duk kowa ya san su, ba wanda bai san su ba. Saboda haka da su da kuma ma sauran al'umma, ai ba wai hukumomi kawai ba, ai mutane ma 'yan ƙasa a ɗaiɗaikunsu suna da wajibcin biyayya ga doka da oda.
Barista Haruna Isa Daidai kenan, kwamishinan shari'a na gwamnatin Kano. To sai dai kuma Alhaji Aminu Babba Dan Agundi ya ce wannan hukunci ba su gamsu da shi ba a matsayinsa da ya shigar da wannan ƙara. Kuma yana na gaba-gaba ga masu adawa da naɗin sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Cikin wata tattaunawa da ya da manema labarai ya ce shi fa dama ya saba da rikicin masarauta, don haka zai ci gaba da bibiya har sai an kai inda aka ture buzu naɗi.
Magana hukunci ma tunda ta ce ba mu da iko mu yi ƙara a wannan kotu, amma ba ce aka ba mu da iko mu ƙara ba, muna da ƙara, mu dawo gwamnatin jihar Kano mu yi ƙara. So abin da ta faɗa, ita gwamnatin Federal High Court ba ta da iko ta ji wannan ƙara, saboda Supreme Court ta riga ta yi hukunci akan wannan. Ba laifi suka yi ba, amma ni ina kira da ya kamata a duba wannan tsari. To tunda sun yi wani hukunci, to mu ba mu haƙura ba. Suna da iko su yi hukunci, mu kuma muna da iko mu yi appeal cewa ba mu yadda ba a kotun Allah ya isa, wadda ake cewa kotun Allah ya isa, wadda in ta yi kuma farar duhu ilallahi, in suka yi mun bawa Allah. Kuma mun yi appeal akan wannan hukunci da suka yi, mun kai takardunmu zuwa kotun Allah ya isa, ko Supreme Court ta Najeriya. To kamar da kuma ka sani, idan aka yi hukunci kai appeal akan wannan hukuncin, to ba a ci gaba da komai. Za mu nemi stay of execution. Ba a ci gaba da stay of execution ba, mun sani za a ce a tafi sai abin da Supreme Court ta yi, ba abin da za a yi. Ni din da na yi karar wannan masarauta shekara 18 muna yi, ni nake cin nasara, amma ba abin hukuncin ba. Saboda me? Saboda masarautar ta yi appeal.
To amma menene fargabar ku yasa kuka yi maza maza kuka yi ɗaukaka ƙarar?
Ah, to ai shine tsarin mulkin na ƙasa, cewa ba fargaba ba ce. In an maka hukunci baka yarda da shi ba, ba za ka tsaya ba, sai ka ɗauka ƙara. Ba fargaba a wannan. Fargaban me za mu yi mu? Mun da mutane suke tare da mu, suke son mu. Duk ran da mai martaba sarkin Kano Aminu Ado ya fito, mutum miliyan 1 ne ke bin sa. Ba mu ba kowa taro ba, ba mu ba shi sisi ba. Billahi azimu guragu na gari suna tafiya suna bin mu hakuka ne saboda soyayya da suka nuna mana. In har wani gwamna ko wani minista ko wani ɗan Najeriya zai sata ya kwashe kuɗin ƙasa, EFCC ta kama shi ya tafi a guje, ice a bashi fundamental right ɗinsa ne. Sannan mu da muke riƙe da sarautar gargajiya, muke riƙe mutane, muke maintaining abubuwa na shari'a, na addini, na wannan, muna aiki ba ko sisi, sai dan abin da ake ba mu, a ce mu ba za mu nemi hakkinmu ba. Amma shi wannan da ya sata, shi yana da iko je ya nema a bashi hakkinsa, a ce fundamental right, shi yana da hakki. Akwai adalci a wannan?
To dangane da shi wannan
Ya kamata su duba wannan tukunna, ai wannan na farko tukunna. Ni kira nake tukunna ga masu shari'ar Najeriya gaba ɗaya akan wannan, a duba wannan hukunci, in ma an yi shi ya kamata a gyara shi. Wannan shari'a sai a shekara 20 muna yi. Har wannan gwamnan da shi wannan din gwamnan da in shi ma ya daure mar gindi da kowaye yake ganin ya daure wa su gindi, sai ya tafi, billahi lazi ya ba mu, kuma sai mun naɗa gwamnati, billahi azim la ilaha illa huwa, ta jihar Kano ba su ba, in ba su yi adalci ba. Kamata mutane su fahimci cewa wannan rigima mu fa yanzu muka fara. Ni kuma nan bana shakka kowa, bana tsoron kowa duk duniyar.
Alhaji Aminu Babba Dan Agundi kenan, guda daga cikin na gaba-gaba kuma masu goyon bayan Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama, muna amfani da wannan dama domin mika ta'aziyya ga abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, wanda ya rasa mahaifiyarsa a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta ya mata rahama. Idan kuma tamu ta zo, ya samu cika da imani. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.